Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Abubuwa da ba taɓa tsammani ba da suka faru a bikin sallar bana shekara ta 2020. Kamar yadda kowa ya sani, a yanzu haka an kammala bukukuwan ƙaramar sallah a duniya. Amma wasu al'amura da ba a taɓa gani ba a ƙasa ta Najeriya sun faru a wannan sallah ta bana. Wanda wasu suka ƙayatar, wasu suka saka ta'ajibi, wasu ma na alhini da suka saka tsoro da fargaba har da koke-koke. Gidan jaridar BBC Hausa sun haɗa alƙalman muhimman abubuwa da suka faru a wannan bikin sallah ta bana.
To jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, babban abin da ya faru a wannan mako shine hidimar bikin ƙaramar sallah da aka yi. Hausawa na cewa sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. To mu kuwa wucewa ta yi ta bar mu da ɗimbin abin tunawa. Wannan ce sallah ta farko da aka taɓa yi ƙarƙashin kullen annobar cutar corona. Sai dai abin mamaki, ba kamar yadda muka yi tunani ba. Mun ɗauka mutane ba su ji daɗinta ba, amma da alama sun ji daɗi. Mutane sun yi sallar Idi a cikin gidajensu tare da iyalansu a mafi yawan wurare. Ko ni ma a gidanmu tare da mai gidana da sauran 'yan uwanmu muka yi sallah a waje. Kai, hatta shugaban Najeriya Buhari a fadarsa ya yi sallah tare da iyalansa. Baya ga haka, an ga yadda mutane suka dinga baza hotunan kwalliyar sallarsu a shafukan sada zumunta da muhawara. Sannan wasu da dama kuma sun ta gaisawa da 'yan uwansu ne ta hanyar yin bidiyo a shafukan sada zumunta. Wani abu da ya ƙara jan hankali a sallar nan shine gasar rawa a gaban miji da wasu matan aure suka fara yi, inda aka dinga yaɗa bidiyon su suna cashewa a gaban mazajensu da waƙar Jarumar Mata ta Hamisu Breaker.
Ke da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba.
Wai wai wai, wannan abu ba ƙaramin zunguro sama da kara yayi ba, inda aka dinga musayar ra'ayi kan dacewa da rashin dacewar hakan. Baya ga waɗannan abubuwa na nishaɗi, a hannu guda kuma an samu rahotannin kashe-kashen mutane da 'yan bindiga suka rinƙa yi a wasu jihohi irin su Sokoto. A wannan makon ne kuma shugaba Buhari ya cika shekara ɗaya da ɗarewa mulkin Najeriya a karo na biyu. To, sai na ce Allah ya maimaita mana sallah, amma ba irin ta kullen corona ba.